Haka take. Hausa. P2 Jaya. Let's go. Haka take.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri. Da fatan kowa na cikin koshin rai da lafiya, kuma an ga wannan satin cikin koshin rai da lafiya. Yau wato shirinmu ta zo cikin wato zafafa ne, kuma tare da zafafan jarumai wanda muka samu wanda suka taka leda a cikin wannan sabon shiri. Yau dai za mu iya cewa mun samu sabbin jarumai wanda babu su a wancan sati. Wasu sun iya ƙoƙarin su domin su samu su shiga wannan a cikin jaruman makon wannan sati, amma hakan ta ci tura. Amma ga wanda muka samu suka iya ƙoƙari domin a dama da su, to da su za mu fara. Za mu iya cewa wa'insu su yi haƙuri game da wasu sun turo mana waƙa, mun zo mun samu matsala ne daga kwamfuta, wato ababen da suke cikin kwamfutar mu sanda muka goge ta babu komai. To shi yasa wasu waƙoƙi sun bi a hakan ne, wasu kuma wanda muka aje su a waya domin wayan da kamar za mu iya cewa wanda suka turo daga farko ne abun ya faru, kuma abun ya faru ne a ƙurarren lokaci. In ba haka ba da mun tuntuɓe su mun sun ƙara turo mana domin shirin su wakan su ya samu shiga cikin wannan shirin. To ba za mu ɓata lokaci ba, idan baka danna subscribe baka danna wannan alama ta subscribe domin samun sabbin shirye. Sannan kuma muna godiya ƙwarai da gaskiya. Sannan idan kana so ka tura wakanka, wato ka turo mana wakanka, ka biyo mu kan wannan number da kake gani akan screen. Har ila yau muna kuma gaya mana, muna kuma sanar muku cewa da wata sabon shiri da muke so mu buɗe, wato daga studio. Idan kana so ka shiga cikin wannan shirin, yayi idan ka yi waƙa a cikin studio ka turo mana domin mu sa shi a cikin shirin daga studio. Muna godiya ƙwarai. To bari mu fara da waƙa namba 1, wato za mu fara da Zulezu. Zulezu shi ma yaron Kaduna ne wadda za mu ce a sati da ya gabata baya cikin wannan shirin. Wannan sati ne ya ce shi ma dole ne a taka da shi, shi yasa Zulezu ya suko mana wata sabon waƙa. Wato Zulezu ya yi waƙa ne a cikin Hausa da kuma Turanci. Wato za mu saurare na Hausa kafin wani sati sai mu saurari waƙa tasa cikin Turanci, wato fassaransa cikin Turanci. To muna godiya, bari mu ji waƙa daga Zulezu.
Is a boy Zulu. Baby, don't leave me alone. Baby, na shirya domin neman aurenki. Na kai sadaki har ₦80,000. An sa rana ya rage saura wata ɗaya. Ranar aure na ci ado na sa shadda. Abokaina su ma duk sun sa shadda. Waliyaina sun yi fushi har sun dawo. Sai na ji an ce mu ka duba wayarka tana ringing. Bayan na duba sai na ga namba ba suna. Bayan na ɗauka sai na ji an ce an gona. Muryar baby na nake ji a waya da na ɗauka. Ashe duk ƙarya ne, waliyan nata na ƙarya ne. Baban ƙarya ne, har mamarta ta ƙarya ce. Ta gudu ta bar ni, ta gudu min da kuɗaɗe na. Akwatin aure na duk daɗi ba ta kwashe. Ashe duk ba soyayyar gaskiya ba.
To bayan mun saurari waƙa daga Zulezu, wato ya yi waƙa ne akan yadda wata ta kwamuse masa kuɗi akan cewa za ta aure sa, amma kuma ashe daman yaudaransa take so ta yi, wanda har ma ya kai ga ta kawo waliyanta na karya. To mun gode ya Zulezu. Sannan bayan haka za mu je waƙa na biyu, wato za mu same sa daga Ya'u. Ya'u shi ma wani sabo ne wanda ya shigo cikin wannan shirin wannan satin, wato shi ma za mu iya cewa ba a taɓa ganinsa ba sai a wannan sabon shiri. Ya'u shi ma ya taka rawan gani domin ya ga ya shigo cikin wannan shirin yadda ya sako mana wani waƙa wadda a yanzu za mu saurare ta. Bari mu saurari waƙa da
Ke nake so a zuciyata, masoyiyata Usaina zo, sun kina sa a rayuwata, ƙaunar ki ce a zuciya. Zo ki dawo masoyiyata, Usaina ke ce a rayuwata, Kina sa zuciyata, rashin ki sa in sha wuya. Ke ce farin ciki na, sahiba Usaina, ke ce nake tunani dare da rana a zuciyata. Masoyiya Usaina, zo ki dawo, ƙaunar ki na sa a zuciya. Ganin ki shi ke sani farin ciki, rashin ki shi ke sani damuwa. Masoyiya Usaina, ke ce.
Har ila yau kuma mun samu wani sabon mawaki shi kuma har yanzu, wato wanda ake kira da Slim Boy. Wannan shi ma ɗan Najeriya ne wanda mazaunin Najeriya ne. To za mu iya cewa shi ma ya shigo cikin wannan shirin domin a sati da ya gabata ko kuma jaruman mako da suka gabata babu shi. Shi ma yau ya taka rawan gani. To bari mu saurari waƙa daga Slim Boy.
Slim Boy. Slim Boy.
Yangoche on the beat.
Rayuwata, rayuwata, rayuwata ke ce Dan da na fara ganin ki, san ki ne ya shige ni, komai da ke zan yi, ban iya yin komai.
Kazalika dama na san kowa ya san M Rezo, shi goga ne a domin kowane sati dole ne a dama da shi. To M Rezo ma ya ce wannan satin fa shi fa har yanzu ba zai yi shiru ba, inda shi ma ya zo domin a dama da shi a cikin wannan sabon shiri. To bari mu saurari waƙa daga M Rezo.
Okay, let's go, guy. Aha, M Reza boy. Ah, daura kina ne, kina ne. Let's go, guy. Reza ɗan gadon ne, ɗan cikin gari. Nan gane na girma, nan gane na tashi, nan gane gidana, nan gane garina, nan gane uwa uba suke ta rayuwa. Ya zana bar gida, ya zana bar uwa, ya zana bar uba, ya zana bar dangi. Na je na kama bare, ni za su bani rana ko mai zana ba su ranar. Ba ku bani bani ba ku wai kiran nami ne. Ni da ku akwai alaka, yau na gane ba fahimta. Arewa mafiya, ku ce wa 'yan giya su daina fariya, gagwani a kafiya. Na zamo bakan gizo na ratsa duka tsaunuka, sojina a daji na ce kaji kiɗin kafiya. Arewa mafiya, Nijar Najeriya, Nijar da Libya, wai garin guda ne ko kadai ƙasar guda ce. Nan muke ta rafina, muke ta zub da baituka kamar ruwan samaniya. Kogina guda ne, rijiya tana kafewa, ina ruwan biri da tsallake gada da ramuka. Arewa mafiya. Let's go. Arewa mafiya, Nijar tana da daɗi amma talauci over.
Sai kuma 'yan Fulani. 'Yan Fulani shi ma daman kun san shi, kowane sati ana ganin shi a cikin wannan shirin, shi ma ya ce yau sai an dama da shi. To bari mu saurari waƙa daga 'yan Fulani.
Na'ima, ke nake gani cikin mafarki da zahiri. Na'ima, ke ce masoyiyata. Na'ima, kin zamo rabin jikina. Na'ima, ke na baiwa rayuwata. Na'ima, zuci zo ki wanke. Allah gare ka na godiya, kai ka bani gimbiya. Samun ki Na'ima na yi godiya. A duniya kowa da arzikinsa. Na'ima, sinki ya zama jari. Tunda ke zuciya ta zaɓa. Na'ima, akan kina ɗaga murya, na kira ki gimbiya.
Bayan mun saurari waƙa daga 'yan Fulani, sai Pitu Ijaya yaron Hausa ya ce shi ma zai ba mu kala kuma zai sako mana sauti.
To kafin mu je ga Fitu Ijaya, bari mu saurari kiɗa daga ɗan baiwa wanda ya sako mana rannan, kuma yau ma ya ce dole ne fa a cikin wannan jaruman mako ya nishaɗantar da mu da cikin da wani kiɗa. To bari mu saurari kiɗa, wato sauti daga ɗan baiwa. In ba ku manta ba, dama na ce muku ba mun dawo daga hutu rabin lokaci sai Fitu Ijaya. To bari mu saurari Waƙa daga
Haka take. Yaran Hausa, Fito Ijaya, let's go. Haka take, da haka take, haka take. Ka bar su dai, na ce, na ce ka bar su dai. Kai, ka bar su dai, na ce, na ce ka bar su dai. Karkaran ma bakin kare, karkaran ma bakin kare, karkaran ma bakin kare, domin haushin sana cizo. Karkaran ma bakin kare, karkaran ma farin kare, karkaran ma bulan kare, karkaran ma jan kare. Na ce haushi na cizo ne, yaro sai ka yi hatara, yaro sai ka yi hatara, domin komai akwai lokaci. Haka take, kai ka sani, kafin ma a faɗi, ai kai ka shaida, haka take, ka shaida. Lokaci zai zowa, lokaci zai zowa, insha Allahu na ce lokaci zai zowa. Kai in yi abinka, kai kai yi abinka, kowa ya yi tasa, ba ruwa na da kai, ba ruwanka da ni, damuwa ta mice, ko baƙin ciki ne, ko dai hasada, ni da fa ban sani ba kai, duba, duba, yaro.
Bayan mun saurari waƙa daga Fitu Ijaya, sai muna da Salim Fulani. Salim Fulani shi ma kowane sati, kamar sati 2 da suka gabata, ko za mu iya ce ko sati 1 da ya gabata, Salim shi ma ya taka rawan gani a cikin shiri. To wannan sati ma ya ce Salim ya ce ba za a bar shi ba, yadda shi ma yau ya sako wani sabon kiɗa, to wani sabon waƙa. Bari mu saurari waƙa daga
Ya duniya, duniya, 'yan uwa mu waiwayo, mu gangaro, mu dawo, mu nufi makomar mu ta gaskiya. Ina da tabbacin ya duniya ba gurin zama ba. Ina da tabbacin a duniya gurin zuwa ne. A iyakacin sanina, duniya ba gurin zama ba. Iyakacin sanina, lahira gurin zama dindindin. Sanin mutum sai Allah, maganin mutum sai Allah, daidaita kayanka ba laifi ba. 'Yan uwa.
Bayan mun saurari waƙa daga Salim, sai kuma muka samu waƙa daga wani jaruminmu, wato wanda ya kware a harkar nanaye, wato Jamilu Kaka. Jamilu Kaka shi ma kun san kowane sati an dama da shi. Bari mu saurari waƙa daga Jamilu Kaka.
Magana ta so zani nunawa, a cikin gari zani tsarawa, ko da garin yayi tonawa, sai in ce ku daina nunawa, a cikin garin ba a rugawa, to daure mu je mu tayawa. Na san za mu je mu zaunawa iyaye, to amma ka zauna gurbinka, Wayyo duniya muna tare, wata rana ka neme ni ina nan, wata rana ka bar ni tun da ina can. Halina na duniya ba a bar faɗa ba, in na bar a dukiya ba a bar rabo ba, sannan addu'a ɗiya ba su daina yi ba, ita kau gimbiya kuka ba ta daina yi ba.
Bayan waƙa ya zo daga Jamilu Kaka, sai waƙa daga Abdallah. Abdallah shi ma wani sabon wanda wani mawaki ne wanda ya shigo cikin wannan shirin, wanda shi ma ya tafi wannan satin fa shi ba har yanzu ba za a bar shi a baya ba, yadda shi ma ya sako mana wani waƙa. To bari mu ji waƙa daga Abdallah. Bayan mun saurari waƙa daga Abdallah, sai waƙa daga Ziboy, wato Zakariya. Wannan shi ya waƙa wa manzon Allah ne. Bari mu saurari waƙa wanda Ziboy ya yi.
To bismillah ni zan fara. A rahamani ni ka taimake ni. Zan yi yabo gurin ɗan Amina. Annabi ne kwani sha yabo na. Buri na ni in tunaka. Annabi ne shi mai Madina. Rayuwa in sanyo da kaifa. Annabi ka zarce uwata. Dan kai ne kaudai ba su girma. Annabi na shaida ba kamar ka. A rayuwa in dinga yabanka. Na san nai dace a kiyama. Buri na ka sa mini hannu.
Muna da MD wanda shi kusan kowane ƙarshen shirinmu Kadir MD 1 shi ke rufe mana da kiɗa. To bari mu saurari sauti daga Kadir. To mun gode ga jarumai wanda suka taka leda a wannan shirin, wadda da wanda suka turo mana waƙa, a waƙa su bai samu shiga ba, su yi ƙoƙari domin su tura, ko wani satin Allah yadda za mu iya ƙoƙari domin ganin cewa shirin ya kayata yadda ya kamata. Sannan kuma muna godiya domin lokaci da ka ba mu don kallon wannan shiri. Har ila yau muna kuma godiya ga mutane da dama wanda suna bin mu a WhatsApp, wasu ma suna nuna mana ƙauna da dama, musamman zan iya cewa kamar da wayanda zan iya, don ba zan ma iya irga su ba domin suna da yawa sosai. Na gaskiya, a zahirin gaskiya na gode muku saboda haɗin kai da kuke bani da kuma yadda kuke bani haɗin kai don wannan shiri ya samu gabata. To kuma na gode sosai.
Sannan kuma muna mai sanar muku da cewa duk wanda wakan shi bai zo ba, daman ya yi haƙuri, bai samu shiga ba, domin ya haƙuri, ya yi ko mun samu wani matsala ne a cikin waƙa. Mun gode sosai, Allah Ubangiji shi haɗa mu a wani sabon bidiyo lafiya.